ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah malaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta Lahadi. Muna bakwai ko? Bakwai ga watan wato Rabi'u Thani, hijira 1437 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da yau 17 ga watan ɗaya shekara ta 2016. Wannan majalisi mai albarka na karatun da muke akan Almahdi, waye shi, me fahimtar wato al'umma akan Almahdi, mecece aqidar salafus salih kan Almahdi. To muna za mu tashi yau shafi na 149 a littafin da muke karantawa, Littijahatul Muta'addida fi Qadiyyati Khuruj al-Mahdi al-Muntazar. Wa muna bayani ne ba ku manta ba akan wato Almahdi na Sudan, wanda yana cikin wanda suka yi da'awar mahdiyanci. A mun dan fada da bayani akan shi saboda wannan da'awar mahdiyancin tashi ta gangaro har zuwa wannan ƙasa tamu ta Najeriya. To za mu tashi mabhasi na uku a cikin bayanin nasa, shine wato ilanu mahadiyatihi. Yau za mu tashi, yau za mu yi darasi na 21, yau za mu yi darasi na 21. To wannan in ba ku manta ba, darasin da muka tsaya a kai, alamomi da ya ta nunawa a wurin malamansa da shehunansa da ya zauna wurinsu, yana ta ƙoƙari ya bayyana wannan da'awa tashi, kuma har ya ci karo da wanda ya ƙarfafa shi ya goyi bayan shi. To yanzu inda za mu ɗora, inda ya fito ƙarara ya wannan da'awar, shine topic ɗin ilanu mahadiyatihi, wato bayyana mahadiyancinsa da shelanta mahadiyancinsa da yi fi ghurrati Sha'ban sanati 1298 hijiriya, shekara ta 1298 da yin hijira. Kun ga shekara yanzu ka iya cewa nawa kenan? Shekara 135 kenan. Kun gane da kyau. Kun ga an sami ƙarni da wani abu na ƙarni, wanda ya daidai da a cikin watan Yuni, wato ainihin Yuniyo shine watan Yuni ake cewa da Hausa ko?
Shekara ta 1881 miladiya. A'lana Muhammad Ahmad Sudani annahu al-Mahdi al-Muntazar. Wannan Muhammad Ahmad mutumin Sudan ya fito ya shelanta mahadiyancinsa cewa shine almahadin nan wanda ake sauraron bayyanansa. Wa imamu zaman allazi tajibu da'atuhu ala jami'il bashar. Kuma ya fito ya riya cewa shine shugaba imam na wannan zamanin wanda ya wajaba a yi masa ɗa'a, dukkan albashar gaba ɗayan 'yan adam wajibi su yi masa ɗa'a. Waja a bayanuhul awwal, bayaninsa na farko da ya yi, wato huɗubar shi ta farko da ya ce wa ima ko wa haisu innal amra lillah, ya ce wannan fa al'amari da zan muku bayani al'amari ne daga Allah. Wal mahdiyatul muntazara, sannan mahadiyanci ce wacce ake sauraron zuwanta, arada Allah, wacce Allah ya nufe ta, yana nufin ga shi kenan. Waqtara halil abdul faqir Muhammad Sayyid Abdullah, kuma Allah ya zaɓi mahadiyancin ya ba da ita ga bawan nan mabuƙaci ga Ubangiji kenan, shine Muhammad As-Sayyid, sannan kuma Abdullah, wato shi sunan shi kenan Muhammad, wancan Abdullahi irin girmama, kasan kowa ma ya bawan Allah ne ko? Fa yajibu taslimu wal inqiyadu li amrillahi wa rasuli. Yace ya wajaba fa a miƙa wuya a jawo zuwa ga al'amari, wato umarnin Allah da manzansa. Allah ne umarni, manzo ne ya cewa in na bayyana wajibi ku miƙa wuya ku yadda. Ƙala, ya ci gaba da faɗi a hudubar tashi: wa qad akhbara sallallahu alaihi wa sallam miraran anna man shakka fi mahadiyati kafara billahi wa rasuli. Waya annabi ya ba da labari da yawa miraran, ba so ɗaya ba kenan, sace duk wanda ya shakka mahadiyanci na, to wannan kafara billahi wa rasuli, ya kafirce ma Allah kuma ya kafirce ma manzo. Wa anna man adani kafirun, kuma ya sha bayani annabi cewa wanda duk ya gaba da ni, ya ja da ni, to kafiri ne kawai. Wa anna man harabani yakhzulu fi darain, kuma duk wanda ya nemi ya yaƙe ni ko ya yaƙe ni, to lallai zai taɓe a gida guda biyu, gidan duniya da gidan lahira, duk zai taɓe. Kun ji fa maganar huɗubar fa. Kaga tun a nan shi yasa zaka ga duk wanda za su ke da wannan tunanin da aƙidar, duk wanda ba a iya fahimta su yake ba, suna kiran shi munkiri. Kalmar munkirin nan sakayawa suke yi. In suka ce munkiri suna nufin kafiri kawai, amma sai su ce maka munkiri. Sannan wa amwaluhu wa auladuhu ghanimatu lil muslimin. Duk wanda ya ja da ni, yake cewa dukiyarsa da 'ya'yansa duka ganima ne lil musulmi, ga musulmi. Su waye musulmin kenan? Wanda suka yarda da mahadiyancinsa. To kun ga ba yau aka fara samun duk wani wanda kaga ya ja daga ya nemi ya kashe duk wani wanda bai yarda da ra'ayinsa ba, to ba yau aka fara wannan ba. Kuma sai ya mashi hukuncin kafirci, sannan kuma sai ya bi da kisa, domin a matsayin ya kashe kafiri ne, ka kwashe masa dukiya a matsayin ya kwashi dukiya a matsayin ganima, ya ɗauke 'ya'yansa ko ya kwashe su a matsayin duka ya sami ganima. Kun ga ba aka fara wannan ba kenan. Wa qad yubashshiruni sallallahu alaihi wa sallam anna ashabi ka ashabihi. Ya shayi man bushara shi manzo sallallahu alaihi wasallam, ko a ina suka haɗu oho, domin kalmar yubashshiruni ina suka haɗu? Wai ya shayi man bushara cewa anna ashabi ka ashabihi, sahabbai na mabiyana kamar sahabban manzo ne matsayinsu. Kuna ganewa? Wa anna awamahum lahum rutubatun inda Allah ta'ala ka rutubati Sheikh Abdul Qadir Jilani. Kuma awamuhum, an ce maka ami, wato jahili kenan, wanda dai kai dai bi kawai kake ja take rere, su ne awam. To mabiyansa shi almahadi, ba malamai ba kenan a ciki, mabiyansa dai duk wanda suka yarda da su da shi da awar tashi, To matsayinsu da darajar su kamar darajar Shehu Abdulkadir ne. Kaga yan Ƙadiriya suna jin nan ai ba za su yadda ba ko? Ko kuwa kai ma ba za ka yadda, domin Shehu Abdulkadir shi kun san bawan Allah ne na gari. Salihi ya yi da'awa, bai taɓa cewa a zo a mai da shi shehi na ɗariƙa ba, a riƙa ba shi abin da matsayin da Allah bai ba shi, bai taɓa ba. Duk rubuce-rubucensa da tarihi shi yasa za ku ga da wahala ka ji ana gaya a babin da'awa shi karan kanshi ana taɓa shi. Saboda abubuwan da aka yi jingina mashi aka yi. Ko kai kanka ba na jin za ka yadda da cewa shi wai mabiyansa kawai matsayinsu kamar matsayin Shehu Abdulkadir ne. Shehu Abdulkadir bawan Allah ne, ya yi da'awa, ya rubuce-rubuce, ya yi ayyuka ma musulunci a zamaninsa. To kaga wani ami kawai dan ya yarda da cewa shi almadi na sunan shi almadi matsayinsa kamar sa, ba ni jin kai ma za ka kamanta wannan. Ya ce wala taghtarru bil khutabi allati allafaha fi dhammina wa takdhibina ulama isu. Yace kada ku rudu, wai kuma a huɗu ba ta shi ke wadi ma mabiyansa, kada ku rudu da hudubobin nan da aka wallafa su wanda ake zargin mu a cikin su kuma ake ƙaryata mu, wanda duk suke wannan hudubobin ulama usu, malamai ne ulama usu. Kasan dai ulama usu wato miyagun malamai kenan. To kar ku damu da hudubobin da ake ƙaryata mahadiyancin mu, kar ku damu da hudubobin da ake zargin mu cewa ba kan daidai muke ba, duk kar ku damu da wannan. Wanda wannan duk suna aukuwa ne mimman waqa fi ardina fa, wato wanda suka auku a ƙasar nan tamu, yana nufin can Sudan kenan. Tun lokacin akwai wanda suka yi ja in ja da shi, ba su sallama masa ba, domin kun san a kowane zamani ba a rasa wanda suke kan daidai, sai dai ko su yawa ko su karanci. Amma Allah, annabi ya ce Allah ya cikin abin da Allah ya bashi shine wato wannan al'ummar tashi ba za ta ƙare ba gaba ɗaya har tashin kiyama. Sai dai wani wurin su zama ‘yan kaɗan, wani wurin su zama da yawa, wani zamanin su yawa, wani zamanin su kaɗan. Amma wannan a ɗa'ifatul mansura wanda annabi ya ce suna nan akan abin da nake da ni da sahabbaina, wannan ba za su gushe ba, Allah ya samu a cikinsu. To irin su sun ja da shi, shine ya ce ka a saurari irin hudubobinsu. Mimman adkhala Allahu fi qulubihim an-nifaq, ire-iren wai waɗanda Allah ya shigar da munafunci ne cikin zukatansu, su suke sukan mu, su suke inkarin mahadiyancin mu, su suke ƙaryata wannan mahadiyancin. Dukkan su munafukai ne, ka ku saurare su. Wani abin da yake faɗa ma mabiyansa kenan. Wa jami'u ma akhbaraka ke gabanka kake ganin su kusan kashi 1 ne cikin 100 na 'yan Najeriya. To sai da suka baibaye ka kaga su ne hagu da dama da gaba da waye, sai kai ta ganin kamar duk Najeriya ce a hannunka. Wannan kuma cikin cokali ne. An fahimta da kyau. To shi yasa kuma sannan ita da'awar ba gaskiya ba ce. Da'awar da take ɗorewa ita ce da'awa ta gaskiya. An fahimta da kyau. To lokacin sai suka ce kai ka je mun maka baya a nubayi uka ala qitalil hukumati wa khal'i da'atiha, za mu maka mubaya akan yaƙar hukuma ta Sudan kina a lokacin, da kuma mu tuɗa ma mu baya a mugare ta. Mu yanzu mun cire ɗa'a mugare ta, kai muke ma ɗa'a, za mu mara maka baya, kawai ka zo ka yaƙi a tabbatar da gwamnati. Kun fahimci maganar? Wannan abin da ya faru kenan. Ka koma ka ƙara duba wannan bayani a cikin Almahadi wa Biqiyu Ashrat Sa'a, shafi na 481. To mu tafi magana ta gaba, al-mabhasul rabi, bincike na huɗu ƙarƙashin wannan fasalin, irsaluhu rasail ila duwali wal aqdar al islamiyyati litarwij da'awatihi, wato aikar wasiƙu da takardu da saƙonni zuwa ƙasashe daban-daban da yankuna daban-daban na musulmi a wannan zamanin domin daɗa yaɗa wannan da'awar tashi. A bayan ba ku manta ba, ya aika wasiƙa shi zuwa gawa Muhammadu Sanusi na ina? Na Libya, amma bai sami karɓuwa ba. Yana kan manhaji na Ahlus sunna kuma bai sami ruɗu da wata shubha ba, ya raddinta nan take, bai sami karɓuwa a nan ba. An fahimta da kyau. To amma nan wacce ya turo Najeriya a lokacin ma, wato ainihin yadda Najeriya take ba irin yau ba ne.
Wacce ya turo ta zuwa Najeriya, ita kam ta sami karbuwa, ita ce nan za mu karanta. Faqad ba'atha al-mahdiyu ko thumma khalifatuhu min ba'dihi mi'atu rasail allati bayna wato bayyana fiha maqasid da'awatihi. Shana al-mahdi na Sudan ya aika da shi da wanda ya ma bayan wato rasuwarsa, khalifansa da ya hau, shi wannan da ya zo da muka karanta ya ce zai zama wa wazirinsa, ina jin ba manta ba cewa shine, ina jin Abdallah Tayushi. To wannan kasan da ya rasu shi aka naɗa khalifa, wanda kuma mun ji cewa asali ma shi ba ma malami ba ne, shigan malaman kawai yayi, ya naɗa rawaninsa ya waye ya zo ya ce shi ne dama zai zama wazirinsa. To shi da shi ɗin duka sun aika ɗaruruwan wasiƙu da takardu zuwa ainihin wurare daban-daban domin cimma nasarar su ta wannan da'awar tashi, wato ta mahadiyanci. Wa min amsalati zalika risalatuhu ila Muhammad Ra'uf Basha al-Hakim al-Am lis-Sudan. Takarda daga cikin misalin takardun da ya aika, ya aika ma shi Muhammadu Ra'uf, shine wato ka iya cewa gwamna, domin lokacin Sudan ba cin gashin kanta take, tana ƙarƙashin Masar. To gwamna ne wanda yake wakilin Masar kenan a Sudan, wanda shine ke kula da Sudan ɗin a matsayin ƙarƙashin gwamnatin Masar. Summa risalatuhu ila Sheikh Hayatu bin Sa'id bin Muhammad Bello bin Usman bin Fodi. Sannan ya sake aiko da wasiƙarsa zuwa ga shi Sheikh Hayatu, Allah ya masa rahama, wanda yake shine bin Sa'id bin Muhammad Bello bin Usman bin Fodi. Ina ga kun gane silsila ɗin. Sheikh Hayatu ɗa ne ga Sheikh Sa'idu, shi kuma Sheikh Sa'idu ɗa ne ga Muhammad Bello, Muhammad Bello ɗa ne ga Shehu Usmanu, Allah ya masa rahama. Kun gane da kyau? Kaga kenan Sheikh Hayatu jika ne ga Shehu Muhammad Bello, kaga tsatso ne na Shehu Usmanu. Kun gane da kyau? Wannan shi ya aiko wasiƙarsa kuma ta zo ta same shi, allati qala fiha, wacce ya ce a cikinta, wato famin abdi rabbihi Muhammadul Mahdi bin Abdullah ila Shaykh Hayat bin Sa'id bin Amir al-Mu'minin al-marhum Muhammad Bello bin Sheikh Uthman bin Fodi. Wannan kamar wato muƙaddima ce kenan ko? Yake cewa wasiƙa ce daga bawan ubangijinsa shine Muhammadul Mahdi, kamar irin tawazu ɗin nan ne ko, bin Abdullahi zuwa ga Sheikh Hayatu bin Sa'id bin ko bin Amirul Mu'minin. Waye ne Amirul Mu'minin? Ba ake mana laƙabin? Muhammad Bello ake mana laƙabin a ƙasar Hausa, shi ake cewa Amirul Mu'minin. Almarhum Muhammad, manzo ya zaunar da ni akan kujerarsa miraran, lokatai daban-daban ba ɗaya ba, bi hadaratul khulafa'i wal aqtabi wal Khadir alaihi salam. A wato a me zan ce hadara, wato a gaban khalifofin nan na manzo, ayan san su ko, da kuma a qatab, manya-manyan abin nan kinan su ake ce ma qatab, ƙudubi na wancan na wancan na wancan, manya-manya wanda wurin sufaye suke cewa su ne suke riƙe da duniya. To duwai a gabansu, nan kuma gaban Alkhadir alaihi salam, kuma gaban Alkhadir, ai kun san Khadir ko, wanda ya zamani da Annabi Musa alaihi salam. To duk a gabansu annabi ya zaunar da ni akan kujerarsa, ya bani labarin cewa ni ne almahadi. Kun gane magana? Wa qad ayyadani Allahu bil mala'ikati al muqarrabin, kuma Allah ya karfafe ni da mala'iku makusanta ga Allah. Sannan wal anbiya'i, ya karfafe ni da annabawa, wal awliya'i, da waliyai, was salihin, da salihan bayi, min ladun adama eko ila zamanina haza. Tun daga annabi Adam, duk wani waliyi da salihi da wani annabi da dukka da Allah ya karfafe ni da su tun daga zamanin Adam har zamani na wannan. Hajji maganganu sai ku riƙa auna su a mizani na shari'a. In ka ji magana sai ka auna ta kai da kanka ya ɗan uwa, shi yasa ake son yin karatu. Wa kadhalika almu'minina min aljinni, haka nan ya karfafe ni da muminai na aljanu, wato aljanu wanda suke muminansu, su ma duk Allah ya karfafe ni da su. Wa fi sa'atil harbi yahduru ma'ahum amama jaishi sayyidul wujudi bi dhatihi karima. Har wa yau dai wato A lokacin yaƙi da nake da maƙiyana, ba na gaya muku yaƙi da tura ba? To a wannan lokacin manzo sallallahu yana halarto mani. Kuna ganewa? Eh, yana halarto man shine ma wato ainihin fi sa'atil harbi ya haduru ma'ahum amama jaishi sayyidul wujud. A gaban sojoji na shugaban halitta manzo sallallahu yana zuwa man bi zatihil karima, da zatinsa. Ka san ka iya cewa halarto kamar a mafarki haka ko? A'a, da zatinsa annabi zai taso daga kabarinsa a Madina kenan ya zo har Sudan domin a nan yi yaƙi da Turawa da zatinsa. Kuna auna maganganun wanda bayan wafatin annabi an yaƙi yaƙi manya-manya masu haɗarin gaske wanda su Abubakar suka yi, su Umar, su Usmanu, su Ali, amma ba wanda ya taɓa cewa annabi ya taso da zatinsa ya zo wurin yaƙin. Ku riƙa muƙarana in ana magana da mai gaskiya mai abin da nan. Ya ce annabi duk lokacin da yake yaƙi da maƙiyansa, annabi zai taso da zatinsa ya halarto wurin yaƙin. Wa ɗani saifan nasri min hadaratihi sallallahu alaihi wasallam. Sannan har wa yau annabi ya bani takobin cin nasara. Kuna ganewa? Min hadaratihi, daga fadarsa, tsira da aminci su ƙara tabbata gare shi, ya bani takobin nasara. Yanzu dan Allah ko hadisi dai ku dubi da malaman hadisi suke bibiyar shi, bin diddigin hadisi. In aka ce wane ya ruwa daga wane, wane daga wane, wane har aka dangana ga annabi, kowa sai an bi an san waye wane, da sunansa, da inda ya rayu, da wanda ya karatu wurin shi, wancan da ya ce ya karɓa wurin shi ya karɓa ko ƙarya yayi. Amma wannan magana ya ce annabi ya ba shi takobi, a ina suka haɗu da annabin? Ina suka yi liƙa'i? Yaushe annabi ne ya zo Sudan ya bashi, ko shi ne ya je Madina annabi ya fito daga cikin kabarinsa ya bashi? To ya ce dai annabi ya bashi takobin nasara daga fadarsa sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa alimtu annahu la yansuru alayya ahadun, daga nan na san ba wani da zai iya cin nasara a kaina. Sun maƙala sallallahu alaihi wasallam, sannan ya ce manzo sallallahu ya ce inna Allaha ja'ala laka alal mahdiyyati alamatan wa hiya al-khal ala khaddiy al-ayman wa ja'ala li ko alamatan ukhra. Duk sai ya jingina magana ga annabi. Amma da za ka bi cikin Bukhari, Muslim, Tirmidhi, duk hadisan nan dai da aka dawwana maganar manzo sallallahu alaihi wasallam, ba za ka ga wannan ruwayar ba. Amma kai tsaye sai ya ce annabi ya ce man kaza, annabi ya ce man kaza, ko? Eh, yake cewa gashi abin da annabi ya ce, ko ya ce annabi ya ce. Kaga magana ce kai tsaye kenan jingina ta ga annabi. Annabi na cewa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawa maqadahu minan nar. Duk wanda ya girba man ƙarya abin da ban ce ba ya ce na ce, to ya nemi zurin zaman sa gidan wuta. To sai ya ce wai annabi ya ce inna Allaha ja'ala laka alal mahdiyyati alama, lalle Allah ya sanya maka wata alama akan mahadiyancinka, wa hiya al-khal ala khaddiyil ayman, shine wani alama, wani dan tabo a kundukukinka na dama. Nan ba shine kunci ba, shi ake ce ma kundukuki. To akwai wani dan tabo dan baki, to yayi ita ce alama wanda aka sa mai, annabi ne ya faɗa mashi. Wa ja'ala li alamatan ukhra, sannan kuma Allah ya sake samun wata alamar ta daban wacce za a gani ne almahdi, wato shine ita ce takhruju rayatun min nurin wa takunu ma'i fi sa'atil harbi. Wata tuta mai haske za ta fito lokacin da nake yaƙi da maƙiyana, abokan gabana. Wata tuta ta haske za ta fito ta kasance tare da ni a lokacin da nake yaƙi da maƙiyana. Ya hamiluha Azra'ilu alaihi salam, Azra'ilu ne ke ɗauke da tutar. To kaga kalma Azra'ilu, ina jin ba ku manta ba, mun karanta ta wurare daban-daban, ba ta inganta ba. Azra'ilu ba shi ake cewa ma malakul mautu ba, mala'ikan mutuwa. To shi kaga ai dole kaga za a ci nasara akan abokan gaba kenan ko? Tana shi mala'ikan mutuwa shi ke ɗauke da tuta, to akwai wanda zai bari? To amma malakul maut shi ya inganta a cikin hadisai, shine malakul maut. Amma ba a cewa Azra'ilu. Wannan kissoshi ne da Isra'iliyat, wannan ake cewa sunan mala'ika mutuwa Azra'ilu. Amma abin da ya inganta cikin hadisai, Ana kiran shi ne malakul mautu, mala'ikan mutuwa. To shi dai sai ya ce shi ne zai riƙe tutar, kuma tuta ce ta haske kawai za ta fito, shi kuma Azra'ilu ya riƙe ta gaban. Kuna fahimta? Ya ce wato fa yuthabbitu Allahu biha ashabi, da wannan tutar da zai ɗaga sai Allah ya tabbatar da mabiyana, sahabbaina a gaban makiya kenan. Wa yanzilu ru'ba fi qulubi ada'i, kuma sai Allah ya cire tsoro a cikin wato ainihin ko wa yanzil, sai Allah ya saukar da tsoro da firgici a cikin zukatan makiyana. Duk wannan alamomi ne na me? Na mahadiyancinsa da annabi ya bashi labari ya gaya mashi. Ko ya ganewa da kyau. Sannan bayan haka kuma wala yalqani ahadun bi adawatin illa khazalahu Allah, ba wani ɗaya da zai tinkare ni ya haɗu da ni a matsayin yana mai gaba da ni face sai Allah ya ƙasƙantar da shi, walau kana thaqalainil jinn wal ins, ko da ko taron mutane ne da aljanu gaba ɗaya, halittu na aljanu da na mutane suka taru, in dai gaba suke da sai Allah ya ƙasƙantar da su. To kaga irin waɗannan maganganun in aka gaya mabiya wanda ba su yi karatu ba, ba su san cewa in ka jingina ma magana ga annabi to tana buƙatar sanadi, ina ka ɗauko ta, a cikin Bukhari ko Muslim ko Nisa'i ko Abu Dawud ko Tirmizi ko? In ka zo ka faɗi magana sai ka bata sanadi, amma ka faɗe ta kawai ka ce annabi ya ce, annabi ya ce, a ina ya ce? To shi yasa kullum wallahi duk wani wanda zai ɗaga da awarsa ba ta hanyar manzo ba ce, ba ta sahabbai ba, to za ka ga yana buƙatar jahilan mutane. Baya so a yi karatu kuma bai so a je wurin karatu, saboda da wannan ne zai amfani ya ci riba akan da'awar tasa. Amma muddin mutane na karatu, da ya faɗi maganar da suka ji ta saba ma hankali, ta saba ma nassi, za su ɗaga hannu su tambaya a ina wannan dalilin. Shi yasa za ka ga duk waɗanda suke ɗaga wannan tutocin, za ka ga mabiyan nasu, ka kalle su da kyau ka gani, ko dai wanda suke jahilai ko kuma wanda son zuciya ta baibai zuciyarsu. Allah ya tsare mu. Ila an ƙara maganganun da yawa, huɗu tana da tsawo, muhimmin abu muka yanko. Ila an ƙala li sallallahu alaihi wasallam, yake cewa har zuwa dai inda wai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man innaka makhluqun min nuri anani qalbi, kai fa kai almahdi na Sudan, Allah ya halicce ka ne daga hasken ƙoƙon zuciyata. Ka ji nan kuma ta magana yanzu, wannan cin magana ce. Shi kan sha annabi an ce ga mahaifinsa ko Muhammad ibn Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin har a dangana zuwa ga Isma'il zuwa ga Ibrahim ko har zuwa ga annabi Adam. Ba ce an halicce shi daga wani haske, a'a, shi Allah ne ya halicce shi yadda ya halicci sauran bayi, amma ya fifita shi da manzanci, ya fifita shi akan sauran halittu, ya ba shi risala, ya ba shi manzanci, amma ba za ka cire mashi bashariya ba. Amma shi yanzu ya ce a'a, shi daga hasken zuciyar manzo wato wai aka halicce shi. Faman lahu sa'adatun sadaqa bi anni ko saddaqa bi anni al-mahdi al-muntazar. Kaji wata hukunci fa, wanda duk yake da arziki sa'ada zai sami aljanna, ba ita ce sa'ada ba, to zai gaskata cewa ni ne almahadi na wanda ake sauraron zuwansa. Walakin Allah ja'ala fi qulubil ladzina yuhibbuna al-jaha an-nifaq, sai dai fa lallai Allah ya sanya muna wato ya sanya munafunci a cikin zukatan wanda suke son matsayi a nan duniya. Kuma ci maganar? Wato wanda da suke ja da shi suke musun wannan, to wanda Allah ya sanya munafunci ne a cikin zukatansu shine walakin Allah ja'ala fi qulubil ladzina yuhibbuna al-jaha an-nifaqa. Allah ya sanya munafunci cikin zukatan wanda suke son duniya da matsayinta, su kam fala yusaddiquni, ba za su gaskata ni ba. Duk bayanin nan da nai hirsan ala jahihim, saboda ƙoƙarin kare matsayinsu. Ta ji wasu abin nan dan a kauda hankalin wawaye kenan ko? Duk wanda zaka ga yana musu da shi to matsayi ke so kawai. Ka san haka yake yanzu ko? In ana so wata da'awa za a bullo da ita sai a ce wanda suke abin nan kawai duniya suke so, gwamnati suke so su shiga, matsayi suke nema, kaza kaza kaza, shi yasa kawai ko?
Sai a kautar da hankalin wawaye, sai su ɗauka magana haka take. Ila an ƙala, har zuwa inda ya ce wa inni katabtukum li dhanni alkhairi fikum. Lallai ni na rubuto muku wannan takarda dan ka manta wa ya rubuto mu wannan shahayatu. Yake cewa lallai na rubuto muku wannan zato na, kyakkyawan zato na alkhairi ga ku, shi yasa na rubuto muku, ma'ana kyau da nake kyautata zato ba za ku Musa ba. Sannan wa alamtukum bil haqiqati allati la kadhiba fiha, kuma dan in sanar da ku haƙiƙar da babu ƙarya a cikinta. Wannan shine dalilin da yasa na rubuto muku wannan saƙo, na aiko muku da shi. Wannan ita ce ake kira a risalatul mutabadala baina al-mahdi sudani wa Hayatu bin Sa'id bin Muhammad Bello, wacce turo masa shi, wacce ya tura irin tamba kuma ta ba mun karanta mai kama da ita zuwa ga na Libya a wannan lokacin, amma shi saƙon da ya aika mashi bai ji da daɗi ba. Ina jin ba ku manta ba, dan waɗancan dan ya ce shi ya ma shi abin da ya ƙara ma ya fi wannan ko? Dan shi ce mai ya kai maza maza ka taho, akwai kujera ɗaya wacce na aje maka ko? Wai kujerar da khalifofi suke zaune, to an ba shi ɗaya, shi ma wancan na Libyan an aje mai ɗaya. Shi ne yake ci ai shi takalmin shi ma ko ƙurar takalmin shi ma bata kai menene ya dai faɗi maganganun ba kuma ta ba ko? Ƙurar hancin dokinsa bata kai matsayin sai da na abin nan ma abin nan ɗin shi ba ko? Ƙurar hancin dokin sai da na Usman bata kai matsayinsa ba shi. Ina jin ba kuma ta wannan maganar ba. Kaga to balle har a aje mai wai kujerar Usman wai ita zai zo ya hau. Haka da ji ya san wannan wasu khurafa ne, maganganu ne da ba su da amfani. To bari mu ji a gurguje wani irin raddi shi ya masu, ma'ana reply da ya mashi, ya amsa ko ya yi rejecting bai karɓa ba, ko yaye kamar yadda wancan na Libya ya ko shi ya yi shahayatu a lokacin. To shahayatu, kafin mu shiga ciki, a lokacin shi ma akwai shubuhat wanda ya karanta littattafai da shi Usmanu ya rubuta akan Almahadi, sai dai ya masu fahimta a baibai. Kun san za ka karanta abu ka fahimtai ko daidai ko kuma bisa wani kuskure. Kun fahimta? Shi ma kuma a lokacin yana cikin yanayi na Najeriya, wani irin yanayi na cewa ga tura mulkin mallaka sun shigo kuma suna ƙoƙari su mulki ƙasar, kuma ana ƙoƙari a guje ma mulkin nasu. Wannan yanayin ana neman ina ne mafita. Kaga shi ma yana cikin wasu auza, wani yanayi da wataƙila da ya ji wata da'awa in ba a natsu ba sai ka nemi ka amsa ta. Kun fahimta da kyau? To shi ma lokacin yana cikin wannan matsala ɗin. Najeriya lokacin tura mulkin mallaka sun riga sun shigo, amma ba su mamaye nan arewacin Najeriya ba. Saboda haka, domin kun ga sadda mu da awa ba mun ci shekara 100 da nawa yanzu da 30, hatta samun mulkin kai da muka yi bana shekara nawa kwanan da aka yi? 50. To sai ka kwashe cikin 130 da nawa, kaga an kwashe 50, 50 ne ko nawa ne? 50 da to wasu sun ce da biyar, sun ce da bikin karɓan mulkin kai da aka yi shekara nawa bana? 56. To sai ka kwashe ta cikin 135, saura nawa? To kaga duka wannan lokaci turawa, domin tura sai da suka kusa shekara 100 a Najeriya. Kuna fahimta da kyau? To lokacin sun danno, ana neman meye mafita. Su kuma a lokacin abin da suke ta tunani kawai wannan bayyana Almahdi ta kusa, tunda wannan mutane musulunci suke faɗa da shi, kenan zamanin ya zo ƙarshe, alamomin tashin kyama za su bayyana, ita ma kyama za ta tashi. Kuna fahimta da kyau? To irin wannan Shehu Hayatu ya ci karo da su, shi yasa da ya aiko masu wasiƙar, bari ku ji. Shine al-mabhasul khamis, bincike na biyar, raddu Sheikh Hayatu bin Sa'id ila al-Imam al-Mahdi al-Muntazar. Irin wato reply din da shi Hayatu bin Sa'id da ya mashi Imam al-Mahdi Sudan, wani irin wato raddi ya masa. Ba da an wasalati risalatu ila Sheikh Hayatu, qara'aha wa saddaqaha wa amana bima fiha min al-khilafati al-maz'uma.
Bayan wannan wasiƙa ta iso masa, ya karanta ta, ya gaskata ta, ya yi imani da duk abin da ke cikinta na cewa shi wancan almahadi shine fa khalifa, kuma shine almahadi ɗin wato na gaske. Wa sannan wal kadhibu ko alan nabi sallallahu alaihi wasallam, duk ƙarerayin da ya annabin nan bai tsaya ya kalle su ba da kyau, gaba ɗaya gaskata su. Wa qama fawran bin raddi ilaihi, nan take ya ɗauki alƙalami shi ma shi Hayatu, domin malami ne ya yi karatu sosai, malami ne ko mai takawa, mai jin tsoron Allah, an gane da kyau. Sai dai ya ci karo da 'yan shubuhohi da abubuwa da suka ja ya auka cikin abin da ya auka. Ya ɗauki takarda nan take ya rubuta masa raddi. Fakataba risalatahu mashhura inda atba'ihi, ya rubuta masa shi ma wasiƙa nan tashi sananniya a wurin duk mabiyansa a nan ƙasar, duk mabiyansa har yau sauran gugubinsu wanda suke san, wato suka san shi ko hanyar sosai, ba ka rasa wannan wasiƙa a hannunsu. Kun gane da kyau. Ga ta nan, wato ainihin ita ce sunanta Raddu Hayatiddin ilal Imamil Mahadi, sunanta kenan Raddu Hayatiddin ilal Imamil Mahadi, wato irin raddin da shi Hayatuddin yayi ma al-Imamul Mahdi. Mazmunu ma fiha, irin abin da ta kunsa, wato yake cewa min Ubaidillah Hayatu bin Sa'id bin Muhammad Bello bin Uthman bin Fodi ko rahimallahu aljami ila sayyidina wa qudwatina wa wasilatina ila rabbina ko zalika khalifatu rabbil alamin wa hujjatihi alwadiha ala almunkirin wa sayfihi almaslul ala alkafirin. Kaga tun daga jin wannan muqaddima ka san lallai an miƙa wuya ko ba ku ji larabcin ba. Malami ne yake cewa wato daga ɗan ƙaramin bawan Allah, tasgiri saboda mai tawazu, Ubaidillah daga Abdullah ne ake Ubaidillah, kuna ganewa? Maimakon ya ce min Abdullahi shi yadda shi can ya rubuto mai, shi sai ya ce min Ubaidillah, daga wani ɗan ƙaramin bawan Allah shi ne wa Hayatu bin Sa'id bin Muhammad Bello bin Usman bin Fodi, Allah ya masu rahama gaba ɗayansu, zuwa ga shugabanmu, abin koyinmu, sannan abin kama ƙafanmu, wasila kenan ko abin kama ƙafanmu zuwa ga Ubangijinmu. Ka san harka ta sufanci ko? Lokacin sufanci kowa ji yake bai kama ƙafa da shehi ba kamar ma shi ba musulmi ne. To yanzu shi ne abin kama ƙafanmu zuwa ga Ubangijinmu, shi ne wa? Shi ne khalifan nan na Ubangijin halittu a ban ƙasa, sannan kuma hujjar Allah wacce take ƙarara akan masu musu da shi, sannan kuma takobinsa zararre akan kafirai. Kun ji magana ai babba ce ko? Tun daga nan kai ma ka sa abin da zai biyo baya, miƙa wuya, saɓanin abin da shi wancan da'iya na lokacin na Libya ya maimai da raddi. Ya ce wa ba bayan wancan muƙaddima, faqad wasalana khitabukal karim wa talqina wa ko wa talaqainahu bi asri tarhibin wa ablagi taslimin. Yace haƙiƙa khitabuka, wasiƙarka kenan mai girma mai daraja, ta iso mana, ta iso gare mu, sannan kuma mun karɓe ta da maraba da marhabin cikin gaggawa. Kun gane? Wa ablagi taslimin, da kuma wato aminci, isasshen aminci. Faqad rawaina bihi ba'da zama'in, haƙiƙa mun ƙoshi bayan ƙishirwa da dama muke ciki, ƙishirwa ta jiran almahadi da bayyana shi da muke ciki. To yanzu mun riga mun ƙoshi, mun kwankwaɗa abin da muka kwankwaɗa, mun karɓa. Wa rajaina bihi ba'da bu'sin, halin da muke ciki na damuwa, to yanzu fatan da muke fatan ta samu ta samu. Wa hayaina bihi ba'da mautin, har wa yau mun rayu bayan mutuwar da muke ciki. Kuna jin bayanansa? Da kaman matattu muke, to yanzu mun farka mun rayu tun daga almahdi ya bayyana. Wa tadaina bihi ba'da dalalatin, mun shiryu da bayyana wannan almahdi bayan batar da muke ciki. Wa qumna ala basiratin qa'ilina bi lisanil hali wal maqal. A yanzu mun tsayu wato ala basiratin, Akan basira, duk abin da muke akan basira muke yin shi, muna yin shi ne bilisanil hali wal maqal. Wato abin da harshen mu yake faɗi shi ne abin da yake cikin zuciyarmu. Mun yadda itiqadan kai ne almahadi kawai. Kuna jin bayanin? Yake cewa baya anaka ala kitabillahi wa sunnati rasulillah mutaqidin, mun maka mubaya'a akan littafin Allah da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma muna masu itikadi da wannan mahadiyancin naka. Bal muqinina anna ko anna yadakal karimata na'ibatan an yadil haqqi. Ku ji fa, muna cikin yaƙini da sakankan cewa hannunka mai daraja ita ke wakilta hannun yadul haqqi. Wato kamar cappa muke ma, kamar Allah mun miƙa wuyan mu ga Allah ne, kai kuma hannunka shine yake wakiltar wato hannun Allah. Kamar dai kawai mubaya'a yadda sahabbai suke ma nabi mubaya'a ko? To irin wannan mu ma yanzu mun maka, mun yadda da koma mun miƙa wuya, wato aini allati fawqa aidina insha Allah ta'ala, hannunka kamar tana saman hannunmu ne, mun yi cappa mun miƙa wuya. Wa tarakna kullama nahnu fihi, mun bar duk abin da muke akai. Ma'ana idan da suna wata ɗariƙa ne, kamar yadda na sami lokacin da nake bincike wani wuri da suke da suna ɗariƙar Ƙadiriya. To da suka zo suka karɓi wannan mahadiya ɗin, sai suka yi baran-baran da kuma 'yan ɗariƙar Ƙadiriya cewa sun watsar, yanzu ba ruwansu da Shehu Abdulkadir. Wasu kuma suna Tijjaniya suka watsar. Kuna ganewa da kyau. To shi ma nan shi yake faɗi cewa duk wani abin da mun riga mun bar su akan abin da muke, wato ainihin me yasa tawfiyatan bima ahidna bihi inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, domin mu cika alƙawarin da muka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk sanda almahdi ya bayyana ai za mu yi imani da shi. Amma wani almahadin ake nufi? Ai na gaskiyar ko ba wannan ba. Yace raghibina alqurba minka fi dunya wal akhirah, kuma muna kwaɗayin kusanci zuwa gare ka a duniya da lahira. Ma'ana kai muke so ka kama kafan mu ka kai mu zuwa ga Ubangiji gobe kiyama. Kun ga tawassuli ko? Yadda kuka san tawassuli na sauran dukkan ɗariƙu na shehunai, haka su ma wannan Ansarul Mahdi Sudani suke, ba bambanci mi'a fil mi'a. In dai ka san yadda wanda suke cewa wato Abdulkadir shine zai cece su, su ma yan Tijjaniya su ce Ahmad Tijjani ko kuma Kaulahi waye waye, su ma haka suke cewa Almahdi shine zai kama kafarsu. Har suke misali da sarki, su ce kai ka isa ka je gaban sarki mai martaba, har sai ka biyo ta kan mai unguwa, mai unguwa zuwa ga dagaci, dagaci zuwa ga hakimi, hakimi zuwa ga sarki. To wai haka su ma suke wasafa Allah, su mai da Allah kamar sarki. Yan sarkin Kano tsakani da Allah ya sa abin da ake a taron yanzu, ya sa abin da ake a kura, a dole ya buƙaci hakimai, buƙaci daga te, buƙaci masu unguwanni ko? Amma Allah ne bai san abin da ake a nan ba, bai san me muke ba, bai san me ake a duk duniya. Komai Allah bai buƙatar kai kamanta shi da sarkin garin ku. Amma wallahi haka suke mai da Allah su kamanta shi da wannan, dan me? Dan aba almahdi abin nan. To yana jin lokaci kuma gashi ana nuna yayi, gashi ba mu kai ƙarshe ba, amma dai bari mu dan sami gaba ko zai shiga. Wato sai ke cewa a cikin dai bayanansa irin wanda suke ba su da daɗin ji, domin akwai ƙoƙarin ba shi wani irin matsayi. Ya ce walau kunna zalimin, mu dai mun miƙa wuya, ko da muna masu zalunta kai ne, yanzu mun miƙa wuya, kai ne za ka cece mu gaban Ubangiji. Walaƙad hadana Allahu bika, haƙiƙa Allah ya shirye da mu da samun ka da ka fito ka bayyana mahadiyanci. Wa in ko wa in mitna al-yawm mitna ala bai'atikum, inda yau mutuwa za ta zo mana, to mun yi mun mu riga mun maku cappa, muna ƙarƙashin mu baya aku, ba mu yi mutuwa mutuwa jahiliya ba. To kun san lokacin tura sun danno, ba wani jagora ɗaya, daular Shehu Usmanu an ragargaza ta, aga ba wani jagora ƙwaya ɗaya ko Sha Tahir an kashe shi, kun san wannan shine sarkin musulmi na lokacin. To sa ina so in ce abin Sultan Attahir ko an kashe shi, kamar waye mai bubaya, to mu yanzu maka cappa. Ka san wanda duk bai da shugaba kamar yayi mutuwa ta mai kenan, mutuwar jahiliya. To wannan yake gudu ya faɗi wannan. Qad bayanaka, ya ce ana wa walidi wa jami'u man ta'allaqa bi qabla zuhurika alhissi.
Ya ce haƙiƙa ni karan kaina dai, wato mun maka mubaya'a, ni karan kaina ne maka mubaya'a, da mahaifana da dukkan wanda suke ta'alluki da ni su ma sun maka mubaya'a tun ma gabanin ka bayyana ƙarara, mu tuni dama mun yadda kai ne. Wa sha'anuka ma'lumun indana, sha'aninka ƙarare ke mu a wurinmu, mun riga mun san shi, la siyama wa qad awsana jadduna Sheikh Uthman bil hijrati ilayk. Mun fahimci wannan magana? Haƙiƙa ma kakanmu Sheikh Usmanu yi mana wasiya duk da almahadi ya bayyana mun hijira zuwa gare shi. To kenan mun hijira zuwa gare ka. Wannan ita ce shuba da nake son gaya muku. An nuna lokaci saboda ana recording, nan za mu tsaya saboda muna so mu bayanin wannan shubha ɗin. Shin almahadi wannan Shehu Usman yake nufi a littafansa ko kuwa almahadi na gaske? To karatunmu na gaba insha Allah za mu ɗora, da fatan a riƙa bibiya, saboda karatun ka ji farkon shi baka ji ƙarshe ba ka iya fahimta ba daidai ba, ko ka ji ƙarshen baka ji farko ba. Allah ya sa mu gane, su kuma Allah ya gafarta masu abin da suka bi su kuskure, Allah ya yafe masu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karamakallahu, mai tambaya yake cewa mecece aƙidar al-Ikhwan wanda suke a ƙasar Masar, kuma yana da kyau mutum ya bibiyi wannan aƙidar.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala wa ba'd. In ikhwanul muslimin da ke Masar wanda suke ta gwagwarmaya sama da shekara 50 a yanzu, wanda su Hassanul Banna suka yi masu jagoranci, wanda da dama wato matasa na Masar da ma na sauran musulmi na duniya suke bisa fahimtarsu. Za mu ce umuman ahli sunna ne, suna kan manhaji na ahli sunna wal jama'a. Sai dai in an dawo manhaji na da'awa za a iya samun wasu kurakurai nasu. Kurakuran ku su ne daga cikin abin nan ɗinsu akwai ta ƙa'idar su da can malamansu suke cewa, wato kullum in ana tafiya kawai na tafi fi mattafaqna alai, sannan wa na'tadiru ba'duna ba'dan fi makhtalafna fi. Inda muka yi ittifaqi mu tafi tare, inda muka yi saɓani mu yi majuna uzuri. Ina jin ba ku fahimce ni ba. Inda muka yi ittifaqi, yanzu mun ittifaqi za mu yi sallah raka'a 4 ta ishan nan, magriba raka'a 3, wannan mun ittifaqi kaga duka shikenan mu tafi tare. Amma inda muka yi saɓani to mu majuna uzuri, ma'ana idan kai kana zuwa makabarta ka zama ƙuburi kenan, za ka je ka roƙi na cikin kabarin, za ka yi waye, to nan maka uzuri haka ka fahimta, kada wannan ya haɗa mu da kai. Ni kuma kila ban zuwa ban yadda ba, wannan ba daidai ba ne, to kai ma kai man uzuri in tafi, amma mu haɗu kada in tsokano wannan aƙida taka, in ce zuwan ka makabarta kana roƙon na ciki shirka ne, wannan zai raba mu. Kuna fahimta ta? Za ka je ka ɗau wani shehi kila ka allaka hoton shi ko waye, duk abubuwa irin wannan dai. Magana kan aƙida nake so muku magana umuman aƙida, don ita ce kan aƙida nan ake shan bamban tsakanin masu da'awar musulunci. To wannan a daina, kar a yi magana kan wannan, kawai dai a riƙa magana abubuwan da suke za su riƙa haɗa kai kawai kullum, kar a tsokano abin da kai za ka riƙa jin na ce na faɗa maka ba daidai ba. Wannan ita ce cikin kurakurai na manhajin 'yan ikhwan da ya sa da damansu Ahlus sunna suke challenging ɗin malamansu. An gane wannan. Na biyu cikin kurakuransu, ba su cika damo da malamansu su tsaya su yi karatu su zurfafa yadda za su zama wato suna da fahimta irin ta salafus salih ba. Kullum sun fi na wato kawai a yi abu sama-sama a tafi akan haka shikenan. Na uku shine fin mai da hankali akan siyasa fiye da abin da ya shafi ta'asilil ilmi.
Siyasa ita ce ko in dai har za ka fito kai siyasa irin ta duniya ta yau, kana neman kujera a kowace irin gwamnati, to dole ne sai ka ja bakinka kai shiru don ka sami muwafaƙa waccan ƙuri'an wancan da ƙuri'an wancan da ƙuri'an wancan. Amma za ka fito ka ce a'a, kaza ba daidai ba ne, shirka ne, kaza bida'a ne, anya za ka sami ƙuri'a kuwa? Za ka samu? To wannan shi ne za ku ga duk wanda zai ƙoƙari ya shiga ko siyasa mutanen ta yanzu da muke tafiya, duk malamin da zai ƙoƙari ya shiga janibin siyasa ya nemi wata kujera, to dole sai manhajin shi ya yi kama da na yan ikhwan. Dole sai ya gyara bakin shi, wa'azin shi kila zai fi tsayawa ga bayani kan hukunce-hukuncen aure, rikicin mata da sauran abubuwa da waya. Amma inda za a fito a magana aƙida, kuma ya fito ya tsaya takara, ya zo neman ƙuri'ar wannan shehi da almajiransa, wancan shehin, anya za su yadda? Sai ya yi tanazuli, ya sauka daga wannan, ya ja baki shiru, kuma ya ce kowa abin da yake daidai ne. To kusan wannan shine ɗan bambanci, amma umuman ahli sunna ne, kuma daga cikin salahiya ɗinsu da abin da suka kawo na gudunmuwa, musamman Masar da ta game da abubuwa iri-iri. Masar wuri ne da kun san ta gamu da mulki iri-iri, ba tun yau ba, tun da daɗewar duniya. To shi yasa irin ci gaban da suka kawo na wa'ayi na musulunci shine ƙoƙarin a shiga gwamnati don a yi gyara. To gyara kuwa a irin waɗannan ƙasashen namu, in ba a shigan ba gyaran zai yiwu? Kana gefe baka shiga ba za ka iya gyarawa? Dole sai ka shiga cikin kurakurai 10 ka gyara 5, a cikin 10 ka rage sun zama 5, ba sun ragu ba. To wannan cikin abubuwan da suka yi. Sannan ga ƙoƙarin karatu na zamani, daga cikin gudunmuwa da suka bayar ɓangaren likitoci a duniya yau, suna cikin manya-manyan likitoci wanda suka shiga suka yi karatun zamani, ɓangaren harkar lafiya, ɓangaren harkar abin da ya shafi injiniyarin da waye, duk sun shiga sun zama manya-manya a ƙasashe daban-daban na duniya, kuma suna nan da musuluncinsu kuma da son musuluncinsu da kishin shi. An gane da kyau. Wancan ɗan kuskuren shine kaɗai, wannan kuma ya danganta ga malamansu ne, kusan su suka ba su irin wannan fatoyin. Amma duk ɗan ikhwan za ka same shi mai kishin addini ne, mai kuma son musulunci ya ci gaba, mai kuma son a yi ilimi ne, a shiga gwamnati domin a kawo gyara. An fahimta da kyau. Allah Ubangiji ya taimake mu gabaki ɗaya. Kuma za ku ga su da kansu wani lokacin in sun tafi sun tafi suna gane wancan fahimta ba ita ba ce daidai. Ba yadda za a ce aƙida a manta da ita, cewa kowa ya je abin da ya ga dama, su da kansu suna gyarawa. Allah ya samu gane.
Assalamu alaikum. Karamakallahu, wannan yake cewa shine ya kasance yana saɓon Allah, sai ya ɗau wani dogon lokaci ba tare da ya yi wannan saɓon, ma'ana ya tuba, sai kuma bayan tsawon lokaci ya kuma komawa kan wannan laifin da yake aikatawa. To tambayarsa a nan, karamakallahu, yake ce shin wancan a istighfari ko kuma tuban da ya na baya, shin an karɓa? Kuma ta wace hanya zai bi domin ya ƙaurace wannan laifin, ma'ana ya kyamaci abu a cikin zuciyarsa?
Eh, an karɓa mana. Duk sanda mai tuba ya tuba, Allah ya karɓa. Sai dai ka tuba ka koma, ka tuba ka koma, wannan akwai yiwuwar wata ran kila kan ka koma ajali ya ci maka. Shi yasa ba daidai ba ne, shi yasa ake so taubatan nasuha, tuba na dindindin, ka bar abu ka bar shi kenan. Kuma wannan yana tabbata ta hanyar cika sharuɗan nan da mai ahlari ya faɗi. Nan take ka san laifi, ka tuba ka bar abin nan take, sannan da niyyar ba za ka ƙara koma mashi ba. Sannan wanda kai na baya ma ka riƙa tuna shi kana kuka kana nadama. Hagan kana tuna can na baya da kai kana kuka, haka ba za ka sake wani ba kenan. To sadda kake komawa na bayan ma ba kai nadama ba kenan. Kan sannan kuma baka ƙulla niyya tun sadda ka bari da niyya ba za ka koma ba. Shi yasa ba daidai ba ne mai tuba ya riƙa yana komawa, ya riƙa yana komawa. Akwai tsoron kada kuma ya sami shaƙawa da taɓewa, ya zo mutuwa ta zo mai bai sake iya yin tuban ba. Allah ya tsare mu. Sannan hanyoyin da zai bi ba zai koma ba shine dai istighfari na gaskiya, ya tuba tuba na gaskiya, kuma ya zama tare da mutane na gari. Kullum abin da ke sa ka zama na gari, zama da nagari, abokai na gari, halartar wuraren karatuttuka, Lizimta azkar da annabi ya koyar, karatun Qur'ani, ƙoƙarin ka ji alkhairi, ka nisanci abubuwa na sharri, sai ka ga shaidan ya rabu da kai, ya ƙaurace maka, ka zama tare da bayan Allah na gari. Allah ya shirye mu.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.